Wannan bitan karatu ne nake so in yi wa abokina Sheikh Malam Musa Asadu. Akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninmu ta wani ɓangaren ma akan abin da shafi harkar rayuwa zan iya cewa mai gidana. Amma duk da haka ba zai hana in mun samu saɓani a ɓangaren abin da ya shafi aƙida na zo na yi mai raddi ko kuma wani abu da ya kama da haka ba. Wannan ƙadiyya da ake yi ta Malam Shehu Mansur Kaduna, Malam Musa Asadu shine farkon wanda ya fara kawo ta midiya. Shine mutum na farko, don in ba ta yi shekara ba kaɗan ya rage matsalar wannan ƙadiyya ta kai shekara, ba wai sabon abu ba ne. To zan so in yi bitan karatu, zan sanya wa mutane su ji, kuma zan yi bitan karatu wa shi Shehu Malam Musa Asadu. Kuma ina so wannan saƙon in ya iso maka Sheikh Malam Musa Asadu, dan Allah dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka yi adalci. Idan abin da na ka bincika, kuma idan abin da na faɗa ba haka ba ne, maganar Shehu Mansur haka take a wurin malaman sufaye, a istilahin sufaye ana iya cewa manzon Allah al-gurabu hankaka, dan Allah ka fito ka ƙaryata a binciken nan ka ce babu. Dan Allah ka zo ka ƙaryata ka ce abin da zan karanta in babu shi, in ma kai ba za ka ƙaryata ba, a cikin ɗalibanka ka sa wani ya zo ya ce wallahi tallahi wannan magana ba haka take a cikin istilahi na sufaye ba. Ƴan uwa, maganar Shehu Mansur da ya ce ana kiran manzon Allah al-gurabu hankaka, wannan maganar tabbatacciya ce a cikin littattafai na sufaye, istilahi ne na sufaye. Amma bari in sanya muku ku ji, bari ku ji.
Walƙiya kinaya ce, sunan annabi ne, sunan haƙiƙa muhammadiyya ce. Albarku sunan haƙiƙar annabi ce sallallahu alaihi wasallam, domin haƙiƙa muhammadiyya tana da sunaye da yawa. Sufaye manyan bayin Allah suna masa alkunya, suna kiransa albarku, al'anqa'u, gaggafa, igul. Manzo Allah shine igul, sarkin tsuntsaye, shugaban tsuntsaye, Muhammadur Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam.
Shine alwarqa'u, shine al'uqabu, shine algurabu, hankaka sallallahu, shine ashajaratu, itaciya me ‘ya'ya ka tsinka ka sha in kana jin yunwa, wadda ba ta da ‘ya'ya ka kwanta ka ji inuwa. Az-zumradatu.
To, wannan ita ce maganan Imam Ibrahim Mansur Kaduna da ya yi a kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan magana da Imam ya yi haka take a wurin istilahi na sufaye. Shehu Malam Musa Asadu, kai nake wajahar ma wannan da kuma sauran wahabiyawa gabaki ɗaya. Shin a cikin maganganun malamanku daga Ibn Taymiyyah zuwa irin su Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, tsakaninka da Allah sun yi magana akan istilahi na sufaye ko ba su yi magana ba? Tambaya ce nake so ka bani ansa ko ɗalibanka su bani amsa. Kuma sun tabbatar da akwai irin waɗannan maganganun sufaye suna yi ko kuma babu, ko kuma ba su yi ba? Sannan cewa a cikin littattafan Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim al-Jawziyya sun tabbatar da in sufaye sun yi irin wannan magana akwai abin da maganar tasu take nufi ko babu? Amsa ita ce akwai. In kuma babu, a zo a tabbatar mana. Gashi za mu karanta Madarijus Salikina. In ka duba zaka ji inda Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim al-Jawziyya yake cewa iyyaka summa iyyaka wal alfazal mujmala, na hana ka, na ƙara hana ka, kada ka shiga cikin lafuzan malamai da suke yin shi a dunƙule. Wal mushabbaha, wacce take ainihin wal mushabbihata, wacce take ainihin ɗimautarwa ko kuma abar ɗimautarwa, allati waqa'a istilahul qaumi alaiha, wanda istilahin mutane yana faɗawa kanta. Kada ka ji ka ce kawai za ka ɗauka ka fassara da fassaranka da ra'ayinka. Sai ce fa innaha asalul bala'i, ɗaukan irin waɗannan maganganu ka fassara su da ra'ayinka ma ka jefa kanka asalin bala'i. Sannan har ila yau Ibnu Qayyim al-Jawziyya a cikin Ad-Durar Saniya yana faɗa shafi na 133 yana cewa man ta'allaka bi zawahiri alfazin min kalamil ulama'i al-muhaqqiqina wa lam ya'rid alal ulama'i, sai ce haza jahalun wa dalalun. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce man ta'allaka, wanda ya rataya, bi zawahiri, Da mabayyanin alfazi lafuzza min kalamil ulama nan maganganun malamai almuhaqqiqina sufaye. Walam ya'rid ha alal ulama, in yaji baya ɗauka ya tambaye su sufaye me kuke nufi da ita. Sai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce hadha jahalun wa dalalun, wannan jahilci ne, wannan bata ne. To ka ji maganganun sufaye ka ɗauka kai amfani da ita, ka fassara da ra'ayinka ba tare da ka tambaye sufaye me suke nufi ba. To Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ce kai jahili ne kuma kai ɓatacce ne. Saboda haka wannan kenan a cikin Madarijus Salikina. Yan uwa, bari mu tabbatar da malamai waɗanda suka tabbatar da wannan maganganu a cikin littattafai na sufaye, wanda muna so kuma ɗaliban ilimi da har shi kanshi Malam Shak Musa Asadus Sunnah ya je ya duba, idan ya samu babu sai ya sa, in shi ba zai yi magana ba a kanmu, an fahimta? To ko ɗaliban shi ne ya sa su yi magana a kanmu, an fahimta ko? Domin mu a matafiyarmu a harkan annabi babu ƙarami babu babba, duk ƙanƙantan in taɓa annabi mu ba laifi ba ne, za mu iya kafa hotonka mu ƙoƙari mu kawo gyara, ba ma ganin wai in mun yi magana akan ka mun ɗaga ka, an fahimta ko? Kamar yadda waɗansu suke da wannan ra'ayin a cikin zuciyarsu, duk ƙanƙantan ka ba ruwanmu, sannan duk girman ka ma shi ma babu ruwanmu. Za mu zo mu faɗa abin da ka faɗa, in na ilimi ne mu tabbatar da shi, in ba na ilimi ba ne mu kore shi. Daga cikin malaman da suka yi magana akan idan an ce wa annabi al-gurabu yana nufin al-bu'd wal firaq ko wal iktirab, akwai al-Harisu al-Muhasibi. Al-Harisu al-Muhasibi ya rasu hijira 243. An fahimta ko? Sannan na biyu akwai al-Imamu al-Junaid al-Baghdadi, ya rasu hijira ɗari biyu da ainihin ashirin da 297. An fahimta ko? A cikinsu akwai Abu Ɗalibul Makki a cikin littafinsa Qutul Qulubi. Dala a duba a gani. Wannan malamai kenan da suka yi maganganu akan in an ce wa annabi al-gurabu yana nufin al-bu'd wal firaq a cikin lahaja, a cikin ainihin maganganu ta sufaye, kamar yadda shi kan shi Sheikh Mansur Imam Kaduna haka yake nufi. An fahimta ko? Sannan har yanzu akwai irin su Ibn Arabi a cikin Al-Futuhatul Makkiyya, a cikin Al-Futuhatul Makkiyya. Sannan akwai Abu Hassan al-Shazali wanda ya rasu a hijira shekara 656. An fahimta ko? To waɗannan kaɗan daga cikin malamai kenan wanda suka yi magana akan abin da ya shafi menene ma'anan al-gurabu inda sufiya. To ga tambaya mun jefa wa malamai. Ma'anar al-gurabu inda sufiya. Idan an ce wa hankaka, an siffanta manzon Allah da hankaka, malaman balaga suna cewa tashbihul adna bil a'la, kamanta mafi girma da abin da yake mafi ƙasƙanci. Duk wanda ya karanci ilimin balaga ya san wannan ba baƙon abu ba ne. Wanda ya karanci mantiki shi ma ya san ba baƙon abu ba ne. Domin a mantiki zan iya kallon ka in ce maka anta haiwanun, kai dabba ne, amma abin da ake nufi anta rajulun kayyisun, kai mutum ne mai kaifin ƙwaƙwalwa. Wannan duk wanda ya karanta mantiq ya san da wannan ilimin. To sai malamai suka ce inda sufiya lil gurabi ma'anin, a wurin sufaye, an fahimta ko? A ce wa mutum hankaka yana da ma'anoni guda biyu. Ramziya akwai ma'ana na nuni, wa ishariya akwai ma'ana har yanzu na ishara, akwai ma'ana na nuni. Sai ce taktalifu bi hasabi siyaqi, tana saɓawa da gwargwadon yadda aka jero maganan, yadda aka sako maganan, yadda aka tsara maganan, allazi yuzkaru fihi, wanda aka ambata a cikinsa. Sai ya ce fa huwa laisa mujarrada da'irin, kai laisa mujarradu da'irin, ba in an ce hankaka kawai ana nufin tsuntsu ba ne a wurin malaman sufaye, bal ramzun baɗini, wani nuni ne na baɗini, yastakdimu fi isharatihim, suna amfani da shi sufaye a wani abu ne suke so su yi nuni suke amfani da shi, wa ma'anihim, da wani abu da suke da ma'ana, da wasu abubuwa masu ma'ana al-ilhamiyya na ilhama.
Sai ya ce ilaika abrazu ma'anihi indahum, bari in baka waɗansu ma'anoni da sufaye suke nufi da hankaka, a cewa mutum hankaka. An fahimta ko? Sai ya ce ramzul bu'udi wal firaq, shine ainihin nuni abin da ya maka nisa. In an ce manzo Allah al-ghurabu, ma'ana wanda ya ma kowa nisa cikin ibada, wanda ya ma kowa nisa wurin bin Allah, wanda ya ma kowa nisa a wurin ainihin aikin alkhairi, wanda ya ma kowa nisa a wurin kyauta, shine ake nufi da al-ghurabu a wurin malaman sufaye. Wallahi tallahi a rubuce yake a cikin littattafai. In kuma ba a rubuce yake a cikin littattafai ba, Malam Musa Asadu, dan Allah ko kai ko ɗalibanka, wannan magana in babu ita, dan girman Allah ka ƙaryata ni ko ka sa a ƙaryata ni ka ce wannan babu ita. In kuma baka sani ba, to gashi yanzu na sanar da kai abin da Shehu Mansur Imam Kaduna yake nufi da ya ce wa Annabi al-ghurabu hankaka. Ana faɗa, ba shine farkon wanda ya fara faɗa ba, kuma abin a rubuce yake a cikin littattafai. Ba ma littattafai ba, dan Allah ɗalibai masu bibiyan gaskiya, dan Allah ka yi gogulin, ka tafi Google, ka yi Google, ka rubuta ma ma'anar gurabu inda sufiya. Dan Allah in baka gani baka ce mai ɓaro ta yayi ƙarya. Ka rubuta ka ce da Allah menene ake nufi da algurabu a wurin malaman sufaye. Da Allah ku je ku yi gogulin, in baka da littafin ga littafi, ga Katamul Auliya na Imam Tirmidhi, ga Ihya Ulumuddin, ga Ar-Rawdul Fa'iq, ga Shifa'us Siqam, ga Al-Futuhatul Makkiya ta Ibn Arabi, ga kuma Shifa'ul Qulub. Duk littattafan nan da suke gabana na furfutar da duk abubuwan da nake karanta muku. Idan kuma babu, dan Allah dan Annabi wani daga cikin ku yazo ya ce mai ɓaro ta yayi ƙarya. Kuma wallahi haka sufaye suke nufi, ba ma zagi ba ne, yabo ne ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Shine wal firaq, da rabuwa, da rabuwa saboda nisan tafiya irin ta hankaka, rabuwa shine malaman sufaye suke nufi. Algurabu inda sufiya, hankaka a wurin sufaye, yarmuzu galiban ilal firaqi, yana nuni mafi yawancin lokaci a bisa rabuwa, wal igtirab, da nisanta gabarin duniya. Ma'ana Annabi ya nisance duniya. In an ce Annabi al-gurab, ma'ana wanda ya nisance duniya, haka wannan kalmar take nufi. Ya Annabi ya nisance duniya, li'anna sautahu wa na'ibahu yuzakkaru bil wada'i war rahil, domin ainihin sautin muryan hankaka da ainihin gunjin hankaka yana tunawa mutum ban kwana da kuma tafiya. Fa yaqulu masalan, akan faɗa a cikin misali, naka al-gurabu ai danal firaq aw al-ghurba anil ahibba. In an ce naka al-gurabu ai danal firaqu, ai rabuwa ta kusa, rabuwa da masoya ta kusa, aw al-ghurba ko kuma baƙunta, anil ahibba, gabarin masoya. An gane ko? To sai malai ƙara cewa ramzul bu'di anil hadaratul ilahiyya, sannan yana nuni a bisa nisan nisa ga halaran Ubangiji. Sannan har yanzu kalma ta ainihin al-gurab ya ce ramzun nafsi ne al'ammara aw zulma, ramzi ne da take nuni a bisa ainihin rai, ma'ana ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta nisanci duk wani abu wanda yake ba da umarni mummuna. Ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, rayuwar manzo Allah ta nisanta haka. Shi yasa ake kiran manzo Allah al-ghurabu. A wurin malaman sufaye, ran wanda ta nisanci duk wani abu mummuna, raza'il, duk wani abu mara kyau, to Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ke nesa nesa da dukkan wani abu mara kyau a fiye da sauran halittu gabaki ɗaya. An fahimta ko? Sannan malam ya ce har yanzu akwai ramzu bidayatus suluki wal yaqaza. Wannan suna yakan ɗauki nuni ne na farkon shiga sanin Allah da kuma farkon farbuɗewa idanu a cikin halaran Allah. Yace idan ka duba wasu daga cikin littattafan malamai na sufaye kamar yadda na kawo, za ka samu irin su Alfutuhatul Makkiya na Ibn Arabi, irin su Makashifatul Qulub. Idan ka duba duk zaka samu irin wa'innan maganganu. An fahimta ko? Sannan malam ya ce ramzul muallimil awwali, Fi dafani aw tauba. Sannan yana nuni a bisa farkon malamin farko da aka fara rufewa a duniya, ko kuma malamin farko da ya fara tuba zuwa ga ubangijinsa. Kamar yadda ya zo a cikin ƙissa na hankaka, fa ba'athallahu guraban yabhasu fil ardi liyuriyahu kayfa yuwari sau'ata akihi. An fahimta ko? Sau'ata akihi. To saboda haka lallai wannan magana da na zo na yi, idan har ba ta cikin littattafan addinin musulunci kuma malaman sufaye ba su yi ishara da cewa abin da ake nufi da algurabu in an ambaci annabi da suna gurabu tabbatacce ba ne, dan Allah, dan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, almajiran wahabiyawa su zo su ainihin ƙaryata ni, su ce babu, su ce babu. Kuma ita hankaka da kuke gani, dan hadisi ya tabbata cewa tana daga cikin dabbobin da an ganta ko a cikin alhillu wal haram a kashe ta. Ai wannan wani hadisi ne wanda su wahabiyawa suke bayani, suke nuna cewa ai dabba ce wulaƙantacciya, kuma dabba ce mai karamci, dabba ce wanda in banda ɗan adam ba wanda ya fi ta hankali. Domin ita ta fara koyar da yadda ake yin ma mutum kabari in ya mutu, hankaka. Duk cikin halittun Allah banda ɗan adam ba wanda ya kai hankaka hankali. Har kare, kun ga kare yana da hankali, to ba zai iya yin abin da hankaka za ta yi ba. Wanda suke ƙoƙarin su nuna cewa ai an siffanta manzala da wata dabba mummuna, in jiwa har malamin kuma ya tabbatar da cewa hankaka ba mummunan dabba bace, dabba ce wacce take a cikin dabbobin Allah samun irin ta ma ana shan wahala. Bari in sanya muku kuji, bari in sanya muku kuji. Wannan shine, bari in sanya muku kuji. Insha Allahu ku yi mun afuwa, bidiyon da ke nema. Ku yi afuwa, gashi. Ga Malam Haifan, bari ku ji me yake faɗa.
Wallahi duk duniya babu tsuntsun da Allah ya bashi hankali irin hankaka. Malamai suna cewa hankaka hankalinta yana, wato idan ana maganan na dabbobi, to daga ɗan adam sai ita. Hankaka daga ɗan adam, daga ɗan adam babu wata dabban da take da hankali irin na hankaka. Kuma babu shakka har zuwa yau turawa suna maganganu game da misalai na hankalin hankaka. Hankaka suna da tsari na rayuwa yadda ka san rayuwa ta ɗan adam. Akan ce hatta a cikinsu babu halin zina. Idan aka samu hankaka guda yayi zina da matar wani, to sai sun taru sun yi ta wato cire mar gashi sun kashe shi. Wanda tsarin su ne wannan, suna da tsari na rayuwa kamar yadda ka san ɗan adam. Kuma hankaka yadda ka san mutum yana farauta, haka hankaka yake yi. Ba za ka ɗauki tana ka sa a jikin ƙugiya ka jefa a kogi, to hankaka zai ɗabi tsaki ya je ya zuba a kogi, idan kifi ya taru ya taho ya ci ya tafiyarsa. Kaga ya san da zai kamun kifi. Yana da dabarbaru da dama wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mishi. Wannan wata hikima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, hikima ce ta Allah. Kun san abin ma.
To ga ɗaya daga cikin ga wasu daga cikin bayanai waɗanda su malaman sufaye suka yi akan abin da yake da alaƙa da ashi da shi siffanta hankaka da ake yi da al-igtirab, ko kuma siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan siffofin. Yake cewa shi al-Haris al-Muhasibi yake cewa al-gurbatu gurbatul qalbi. Wannan al-gurba da ɗaya daga cikin ma'anoni da hakan yake nufi, ya ce ana nufin baƙunta ne na zuciya, an waɗanil gafla, ga ainihin gari na rafkana. La gurbatul jasadi, ba wai ana nufin ainihin gurbatul jasadi shine ainihin baƙuntan jiki ba, anil ahali, gabarin ahali, a'a, gurbatul qalbi. Ma'ana ta farko kenan. Ma'ana ta na biyu, Imam al-Junaid al-Baghdadi yana faɗa yana cewa al-garibu man faraqal audana bisairi qalbihi ila rabbih, ya ce baƙo shine wanda ya bar ƙasarsa bisairi qalbihi, da tafiyar zuciyarsa, ila rabbihi, zuwa ga ubangijinsa. Sai ya ce ai as-saliku sadiq ya ishi bainan nasi lakinna qalbahu muhajirun ila Allah. Yace saliki wanda ya suluki, mai suluki na gaskiya, ya ishi bainan nasi, yana rayuwa tsakanin mutane, lakinna qalbahu, sai dai zuciyarsa, muhajirun ila Allah, ta yi hijira zuwa ga Allah.
To saboda haka wannan suna na hankaka, ma'ana wanda ya nisantar da zuciyarsa, wanda ya fuskantar da zuciyarsa zuwa ga Ubangiji. Na uku shine Abu Ɗalibul Makki a cikin Qutul Qulub yana cewa al-gurbatu, ita wannan ainihin baƙunta, sifatul arifina, siffa ce ta masana, li'annahum guraba'um, domin su baƙi ne, an ahli duniya, baƙi ne ga mutanen duniya, wa ahli duniya, su kuma mutanen duniya, guraba'um anhum, baƙi ne ga barinsu. Sai Ibn Arabi Al-Hatimi a cikin Futuhatul Makkiya shi ma ga abin da yake ce al-iktirabu, in an ce al-iktirabu sai ce an yub'idaka al-haqqu an shuhudi kalqihi, shine Allah ya nisantar da kai gabarin ganin wani Allah, ma'ana halittan Allah, li yuqarribaka min hadratihi, dan ya kusanto da kai zuwa ga halararsa. Yace ai annallaha yub'idu qalbaka qalbal abdi, Allah zai nisantar da zuciyar bawa an ta'alluqi bil makhluqati, ya daina rataya da wasu abubuwan halitta, hatta yuqarribahu minhu, har sai ya kusantar da shi kusa da shi. Sai Abul Hasan Shazali yake cewa gurbatul arifi, baƙuntan masani, laysat fil makani, ba tana wuri ba ne, walakin fi adami wujudi man ya'rifu Allah ma'ahu, shine in ya rasa wanda ainihin ya san Allah tare da shi to ya zama baƙo. Idan mumini ya zo waje ya ga ba na Allah, babu wanda ya san Allah, to a nan ne yake baƙunta. Amma duk inda ya je, inda akwai masana Allah, shi ba baƙo ba ne. Saboda haka waɗannan kaɗan kenan daga cikin malamai wanda suka yi magana akan ɗaiɗaiku daga cikin ma'anonin in an ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hankaka ga abin da ake nufi. To saboda hakan nan wannan takaitaccen saƙo ne a isar da shi dan manzon Allah zuwa dukkanin wahabiyawan duniya su sani. Kuma duk inda za a je a cikin littattafan Shehu Mansur zai kare kanshi. Kuma wannan magana tana nan a rubuce take a cikin littattafan sufaye, kuma ma'ananta kenan, ko ba shine farkon wanda ya fara ba. Ka je ma tun hijiran Annabi shekara 200 da kaɗan magana take rubuce a cikin littattafai. Saboda haka kaɗan kenan in mun gaya muku, ku ban mana kayan mu, ilimin sufancin nan namu ne, abin gidanmu ne. In ba ku sani ba, ku daina ji muna magana ko malaman mu na magana ku ce za ku tsoma baki akan abin da ba ku da ilimi. Allah ya ce wala taqafu ma laysa laka bihi ilm inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Da fatan mun tattauna akan ilmiya, ba cin mutunci, babu wulakanci, kuma muna kira ga dukkanin masu raddi daga ɓangaren Wahabiyawa da ɓangaren Tijjaniya da Ƙadiriya, da Allah in za a yi raddi a yi na ilmiya. Zancen zafin kai ko zagi ko cin mutunci, ko ka kawo hujjan ka. Yanzu ba gashi na kawo hujja ba, in akwai wanda yake da abin da ya fi nawa sai ya zo ya kore. Shikenan, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.